A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar ku manta kuna tare da wannan shafi namu mai albarka, wato shafin Taskar Murtala Kawo, ƙarƙashin cibiyar magunguna ta Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nomba 30 Masanawa by Kudan Sarot, Kawo, Kaduna. Kamar yadda wannan shafi mai albarka aka saba ba da gudunmawa, a yau ma za mu ɗan tsakaro wani abu wanda zai amfani al'umma, musamman yanayi da ake ciki, wanda kusan yanzu za ka ji ana amai da gudawa, wato kwalara, a lungu da saƙo na wajaje. So da yawa mun sha bayani akan ma'ukal. Ma'ukal abu ne da yake da muhimmanci a rayuwa. Idan kana da shi a cikin gidanka, kana da asibiti guda ne a cikin gidanka ka girke. Rashin aje shi a gida ganganci ne, domin ayyukansa sun wuce tunanin ɗan adam. Ayyuka yake yi bila adadin. Yana da kyau a kowane gida, a kowane ɗaki akwai ma'ukal a ajiye saboda halin tsaro. A taƙaice dai, idan muka tafi maganan issue na wannan amai da gudawa da ake yi, idan Allah Subhanahu wata'ala ya sa mutum ya taso masa, ƙila da yake yawanci ya fi tashi cikin dare ma za ka gani, kafin mutum a mai wani taimakon farko a kai asibiti, sai ga mutum ya galabaita sosai da sosai. So idan Allah Subhanahu wata'ala ya sa daga lokacin da mutum ya ji cikin shi ya fara murɗewa, ya fara ciwo, ya fara shiga bayi da gudawa, idan ba shi da ulcer, ba shi da ciwon ulcer, zai ɗeba ma'ukal murfi, wannan murfin na sama, ƙwara uku ya sha idan babban mutum ne. Duk inda ya sha ƙwara uku nan, da izinin Allah da taimakon Allah, wannan murɗawan cikin da wannan ƙullewan cikin da wannan gudawan, da taimakon Allah, idan ba wani wahala, rabon wahala, a nan take zai tsaya. Cikin shi zai koma normal cikin taimakon Allah ba tare da ya sha wahala ba. Hakanan amai, idan mutum ya fara tashin zuciya ya ɗebe shi kamar, in dai ba ka da ulcer, ka ɗebe shi kamar murfi uku ka sha, insha Allah nan ma za ka ji zuciyanka ta koma normal, ba maganan tashin zuciya da taimakon Allah. Don haka idan aka riƙe ma'ukal a matsayin magani a yayin da amai da gudawa ya taso ma mutum, insha Allahu za a yi nasara ba tare da an sha mutum ɗan adam ya sha wahala ba, sai dai inda rabon ƙaddarawa ne daga Allah cewa sai ya sha wahala, sai an kwantar da shi asibiti, to wannan ba mu da yanda za mu kauce ba ƙaddaran Allah Subhanahu wataala. Amma ma'ukal abu ne mai muhimmanci sosai matuƙa. Hakanan ma'ukal, idan da mutum yanzu zai gurje ji ciwo a jikinsa, ka ɗebe ma'ukal ka wanke wajen da shi, insha Allahu ciwon nan duk tsananinsa ba zai ɗauki kwanaki 3 ba, za ka ga ya ƙame ya bushe. So don haka yana da magunguna da yawa, ban tashi magana a kan shi ba ne. Misali wannan ya na ɗan taɓo ne saboda yanayin da ake ciki na gudawa da amai, shi yasa na ɗan ba da wannan gudunmawan domin al'umma su neme shi su aje a gida. Amma fa kamar yadda na faɗi, mai ulcer kar ya yi mai wannan shan, domin gaskiya zai iya tada mai da ulcer saboda tsamin da ke tattare a jikinsa. So da wannan nake cewa zan taƙaita, sai Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu a wani lokaci insha Allahu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan cibiya damu ta Taskar Murtala Kawo, ko ku je YouTube channel ɗinmu akan Taskar Murtala Kawo, shi ma ku yi subscription. Idan kuka yi subscribing kuka danna ƙararrawa, insha Allah za ku dinga samun program ɗinmu da na malamanmu domin ba da gudunmuwa a hanyar magungunan addinin Islama da gargajiya. Hakanan kamar yadda kuke iya gani, muna da magunguna iri da iri, kala da kala. Sai irin larurar ka da ka kira mu ka faɗi mana, za mu ɗauki magani mu baka daidai da larurar ka da yardan Allah. Da yawa akwai larurori da za ka kira mu mu ce ma sai ka je ka yi gwaji kaza.
Wannan gwajin ba ƙauyanci ba ne ko kuma ba rashin ƙwarewa ba ne, no, mukan tafi da abubuwa daidai da zamani ne domin mu tunkari ciwo da maganinsa. Kada a je ana ciwo daban, magani daban. Shi yasa yawanci masu bi na za su ji suna kira na in ce ka je kai mun gwaji kaza, ko ka je kai mun scanning kaza, ko kai abu kaza, saboda neman samun nasara a wajen samar maka da lafiya da taimakon Allah. Allah ya sa muna yi a bisa daidai. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci malaman mu, ya albarkaci zuriya mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Sai wani jikon Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk wanda ya ga wannan bidiyo zai iya sharing ɗinsa domin al'umma su amfana. Sai Allah ya ƙara sada mu.